A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Bayan haka, ƴan uwa masu kallo da sauraro, mabiya pejin Sarki Zaki MKK, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, kamar yadda aka sani, adatan muna zuwa ne, ana ganin mu online ne, muna zuwa tare da Saidi Abbas Hussaini Sadauki, Sadaukin Faida, don ba da wato tukuici wanda yake a matsayin raddi ne ga karatu da Malam Triumph yake yi a wancan gidan abun nan ɗin da suke ce masa Isha FM, wai gidan hujja. To kamar yadda aka sani, adatan in dai Malam Lawan Triumph ya yi karatunsa, idan ya yi yau, to mu kuma za mu fito washegari don a mayar masa da martani. To kuma wani lamari da abin ya kasance shine ya zamanto cewa suna ɗan caccanja karatun, su canja su canja. To yanzu dai permanently sun canja karatu bayan dawowa hutun sallar nan, sun ce ranar Lahadi yanzu malam zai dinga yi, wanda da ranar Asabar yake yi ne. Idan ya yi Asabar, mu kuma sai mu zauna ranar Lahadi. To sai suka maida malam Lahadi, saboda haka zai zamanto cewa ranar Litinin muke yi. To amma kasancewar shi malamin namu shi kuma akwai karatu da yake na littafin Bulugul Maram duk ranar Litinin, to sai zamanto cewa babu daman da za mu iya yin karatu ranar Litinin, sai dai mu ɗaga shi dole. To shine muka dawo da shi ranar Talata. Yanzu insha Allahu duk ranar da yayi karatu ranar Lahadi, mu kuma permanently, kai ko ya ɗaga rana ma ranar Talata insha Allahu, sai dai in shi ma ranar Talata ya dawo yayi. Amma insha Allahu ko ya ɗaga rana, in dai bai ƙetare mu ba, to a ranar Talata permanent za mu dinga zuwa insha Allahu don a yi masa martani. Muna fatan Allah Ubangiji ya amfane mu gabaki ɗaya. Kamar yadda aka sani, yau insha Allahu muna karatu na 39 ne. A wancan satin na yi mistake wajen rubutu, na sa 35, amma dai shine na 38. Su kuma za a ga sun sa 40, kuma dama ko da yaushe malam yana yin bayani sababin da ya sa suka ɗan ɗara mu da karatu guda ɗaya. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan haɗa mu da malam. Sai dai muna son da Allah a yi mana share, dan Allah duk wanda ya zo a dinga yi mana share don karatun ya
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, Sayyidi Malam Ibrahim da masu kallon mu a wannan lokaci, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Talata, 28 ga watan Zulhajj, hijira 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan shida, shekara ta dubu biyu da ai 24 kai, yau ga watan shida, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 39 cikin littattafai guda biyu na Jawahirul Ma'ani da kuma Al'uqudud Durriya, wanda muke bibiyar karatuka da Triumph yake gabatarwa, wato Lawan Triumph kenan, a gidan TV can da duk ranar Lahadi a yanzu. Saboda haka mu kuma za mu zo ran Talata muna dinga ba da amsa da kuma gyararraki, saboda ɗalibai da suke bibiyan karatun, gaskiya karatun na shi Lawan Triumph bai nuna ba, bai nuna ba. Saboda haka wato shi kansa bai wuce a karantar da shi ba, to kuma ya fito ya ɗauko ɗunguma ɗunguman littattafai wanda suke masu tsauri ƙwarai da gaske, wanda suna ta maimakon yana biya su, gaskiya su ne suke biya shi. Littattafan nan guda biyu tunda aka faro karatun su ne suke biya shi.
So musamman littafin Al'uqudud Durriya, abinda ke bashi wahala a ciki shine wato larabci ne mai tsauri. Ibnu Taymiyan yayi larabci da shi da Ibnu Abdulhadi, larabci suka yi jazari wanda yake mai gwaggwaɓan larabci, yana da ɗan tsauri. Wato irin na nusus na Ibnu Taymiya da ake ɗaukowa ake kawowa a cikin littafin, za a ji suna da tsauri ƙwarai da gaske, shi yasa suke bashi wahala. Bari ma Jawahirul Ma'ani ya fi masa sauƙi akan Al'uqudud Durriya ɗin, saboda larabcin da yake na Jawahirul Ma'ani wato sahalul mutanawali ne, wato mai sauƙin riƙa ne, mai sauƙin riƙa ne shi Jawahirul Ma'ani larabcin. Abinda ke bashi wahala a Jawahirul Ma'ani shine, sannan kuma na biyu ya zo aka yi mai wasali, ya samu na tahqiqin Sayyidi Muhammad Arradi Kanun Sharif. So abinda ke bashi wahala a cikin Jawahirul Ma'ani shine kasancewarsa ba ɗalibin sufanci ba, saboda haka bai san mustalahat na sufanci ba, kuma ya kutso yake cewa dole dole sai yayi magana akan fannin da bai sani ba. Kai ko ka san tuni malaman suka ce man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, wato wanda duk yayi magana a cikin fannin da ba nasa ba zai dinga zuwa da ababen mamaki, dole zai ta bawa zai ta ba da dariya, yana ta wato yin comedy da abubuwan da suka yi kama da haka, da shirime da shiririta da wasan ƙasa da makamantan irin haka a fannin ilimi, kamar yadda kullum ake ji.
Gaskiya.
So kamar kullum mukan fara da littafin Al'uqudud Durriya, kusan ni har na fara gajiya da issue ɗin gyararrakin nan, saboda haka mukan ɗan fara da Al'uqudud Durriya, wanda muke ba da misalin cewar har yanzu shi wasan ƙasa yake yi a harkar ɗalibta, har yanzu yana tatata ne, bai ma tsaya a ɗalibta ba, balle kuma har ya zama ɗalibi, balle har kuma ya zama wato malami mai wa'azi, har ma ya zama mai naƙadi, ya ce nan kaza ne ba daidai ba, nan daidai ne. Saboda shi wanda yake mai naƙadi yana buƙatar yayi ihaɗa da abubuwa da yawa kafin ya zo ya ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza daidai ne. Yana da kyau ya zama ya san Ƙur'ani ciki da bai, ya san hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, ya nutsa cikin harkar ilimin lugha, ya ƙware da ita ƙwarai.
Gaskiya.
Sannan fannoni na ilimi na ɓangaren shari'a, ɓangaren fiƙihu da shauran fannoni na wannan ɓangaren, yana da ma'arifa da su sosai da usulu. Sannan ɓangaren wato balaga shi ma ya zama yana da riƙo da wani abu na nan da. Sannan shi ɓangaren mustalah ɗin, wato fannin da zaka yi maganar sa, yana da kyau su masu fannin su baka shaida da cewar eh, ka kai matakin da har zaka iya yin gyara a cikin wannan fannin. To duk babu wannan.
Wannan gaskiya ne.
To kaga yaro ne kawai ya ɗauko bindiga, yaro ne ɗan ƙarami ya ɗauko bindiga cike da harshashi ya fito da ita cikin jama'a, kaga sai abin da Allah ya so shine yasa shi Triumph haka yake, shi yasa kaga ya fito yake ta abin da yake. To amma dai shine muke ɗan haska mutane, wai ba kawai mu faɗa mu ce ai yaro ne a harkar ilimi ko bai da ƙwarewa ko bai da kaza, ina dalilin ku? A ku kawo dalili. To sai mu kawo dalili mu nuna cewa bai iya jan baƙi ba har yanzu, ko kuma bai san li'irabi ba, ko kuma har yau wato mufradat na kalmomi wanda ake buƙata su zama suna da yawa, wanda za su makkana shi ya zama mutum mutamakkini a harshen Larabci, kuma a harkar nan da harshen Larabci ake yin ta, ba da Hausa ba, ba da wani yare ba.
Na'am.
So wanda za su mai da shi mutamakkini a yaren Larabci ta yadda zai gane nan kaza aka ce, to sai mu zo muna nuna cewa mufradat ɗin ma bai san su ba. Tafsiri ma na Qur'ani ga yadda ake fama, hadisai na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda ake fama, shi kansa nassosin malamai ga yadda ake fama, shi kansa Ibnu Taymiyyah ga yadda ake fama.
Gaskiya.
To ina ga kuma Shehu Tijjani ma da ake ƙin sa radiyallahu anhu, dama ana so a nalika mai wani abin da ba shi kenan ba, a mai ƙazafi, a mai masa sharri.
To kenan. To shi yanzu a ina ya ƙware kenan?
To shine
Saboda duk ai abubuwan, duk alat ɗin da ake amfani da su wajen ilimi, musamman wajen harka ta wannan abun da zai zamanto cewa za mu ce kaman ko naƙadi ko gyara ko tunda compare and contrast yake yi.
eh. Mm mm
To ai na ji duk kaman an yi bayanin su, kaman kuma iftaqada ba shi da, ni ban ji wani guri da aka ce ya ƙware.
mm. Ai ba komai, babu, wallahi wallahi babu ko ɗaya.
Ai daga fara duk ɗalibai masu bi daga fara karatu zuwa yanzu, ai su shaida ne. Duk ɗalibi wanda ya san me ake cewa naƙadi, me kuma ake buƙata a yi naƙadi, ya zo ya bibiyi karatun kuma ya zama yana da insafi.
Yanzu duk wa'innan Duk wa'innan fannonin yanzu da malam ka wa'innan fannonin da ka jero, duk shi yanzu ba shi da wani ƙwarewa a cikinsu.
Na'am sayyidi, ina ji. Babu bidiyoyin da muke kunna su ne mafi girman dalili akan abin da muke faɗa.
Yawwa, da zan ce meye hujjoji kuma an riga an toshe bakina kenan.
Bidiyoyin da muke kunna. Yawwa, bidiyoyin da muke kunnawa, wanda duk ya biyo mu mun ji gyare-gyarensa a tafsiri.
To gaskiya dai.
Ko lawallau ilaihi wa hum yajmahuna, ya ce suna tirjiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Suna masu gaggawar turjiya.
Yawwa, suna masu gaggawar tirjiya. To yanzu misali muƙaddara yanzu wanda yayi wannan, kaga gaba ɗaya bai san adabu tafsiri ba, bai wa zancen Allah ladabi.
To fa. La hawla wala quwwata illa billah.
Wanda ya san wannan, wanda ya san adabu tafsiri, ai ba zai zo ya gaggawan fassara zancen Allah ko tarjamar zancen Allah haka kawai da molan kasa ba, ba tare da ya duba ya ga wai kalmar nan me take nufi.
Na'am. Da molanka.
In kuma da ya zo ya tadda ita bai yi isti'idadi ba kafin karatu, sai ya zo ya tarar da ita ta shigo cikin karatun kuma bai iya gane kalmar ba, sai ya ce nan a bi ni bashi, ko kuma ya ma yi shiru kawai ya tsallake, ba sai ya fassara ba, ya biya ayar kawai ya tsallake.
Gaskiya ne.
Alabashi in an mai magana ko kuma in ya dawo karatu na gaba sai ya daɗa fassara ta. Amma wannan masanin tafsiri malamin yana jin kayi wannan a tafsiri ka faɗa a gurinsa. Saboda tafsiri yana da shi ma littattafai da aka rubuta kan ma'anar tafsiri, usulul tafsir, adab na tafsiri da adab na mufassir da waye da waye da shuruɗin tafsir da makamantan irin wannan.
Gaskiya ne.
To yana jin ka ya san kwata baka san wannan ba. In ka sani kuma kai ka sani amma baka aiki da sanin ka, kaga ba za a yi amfani.
Babu.
Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu. Mun babba da misalan hadisai da ya dinga fassara su da molanka ba daidai ba, mu zo mu ce ba haka ya bidda ya fassara ba haka ba. To wanda baya jin tsoron lauya, baya jin tsoron lauya ma'anar zancen Allah, baya jin tsoron lauya ma'anar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina ga kuma ina zaka ja haushi dan ya lauya zancen Shehu Tijjani?
Gaskiya ne. Lallai wannan hannun zalunci.
Ai in ya lauya zancen Shehu Tijjani sai mu ji daɗi, mu san lallai Shehu Tijjani yana tare da Allah, yana tare da manzon Allah, dan abin da aka yi wa zancensa kafin a yi wa nasa an wani Allah, an wani annabi sallallahu alaihi wasallam. So shine wannan dalilin mu bai wuce misalan da muke ba da ba, kuma tun da muke har yau ba a taɓa samun wani da ya zo ko shi da aka kai masa gyararrakin da muke da shi da mai host ɗinsa, abin da suka ce lallai sun yarda ana yi musu gyararrakin nan, sun yarda, ba su Musa ba, ba su Musa ba.
Gaskiya ne.
Kawai dai abin da ya ce da aka ce masa ana yi masa gyaran wasali bisa da wasali ƙasa, sai ya ce wai to ga wani hadisi an ce wai Shehu Tijjani, wato ɗariƙa an karɓe ta daga Allah ne, sannan Jibril ya sauko da Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaza, sai ya ce a kawo masa wannan, kuma sati ya zo muka kawo masa wannan karatun inda yake. Amma waccan maganar da aka ce mune masa gyaran nan bai bi ta kanta ba.
Gaskiya ne. Bai Musa ba. Gaskiya ne, bai Musa ba.
Kaga ya yarda kenan, ya gamsu. To shine wannan.
Ikirari.
Saboda haka yanzu yawwa, yanzu a gurguje za mu shiga yan misalan da muke badawa a gurguje na su waɗannan kurakurai da yake waɗawa kafin mu shiga karatun Jawahir mu karkare da shi insha Allah ta'ala.
Na'am. Allah ya ba mu sa'a. Yanzu bara mu tura na ɗaya kenan.
Amin.
Bismillah.
Yawwa, eh, sai a tura.
Walmurabituna, su ko waɗanda suka jajirce suka tsaya a filin daga, athabituna, wanda suka tabbata, nafa'ahum zalika fid dini wad dunya, wannan tabbatar tasu ta yi musu amfani a addini domin za su samu ladan Allah, wa duniya kuma ta yi musu amfani a duniya domin Allah zai tabbatar da sunansu da darajarsu da martabarsu a idan mutane.
Na'am.
To a nan Wai ta naf'ahum, naf'ahum, hakan ya musu amfani, ya ɗaure faɗin nan.
To, ba nafa'ahum ba.
Sa nake za a ce nafa'ahum, yawwa, nafa'ahum, sai ta yi naf'ahum zalika, yayi wa faɗin, yayi mata kisra.
Ainul fi'li ɗin yawa.
Yayi wa sukuni, yawwa.
Abu kenan. Bara mu ƙara maimaita.
Yawwa, ƙara maimaita za a ji.
Wal murabituna, su ko waɗanda suka jajirce suka tsaya a filin daga, athabituna, wanda suka tabbata, nafa'ahum zalika fid dini wad dunya, wannan tabbatar tasu ta yi musu amfani a addini domin za su samu ladan Allah.
Gaskiya ne, mun ji wannan.
Alhamdulillah, to sai a shiga na biyu.
Bismillah.
Wa huwa, wanda ita ce, annal farra, haƙiƙa mai tserewa daga filin daga ko mai tserewa mutuwa a tunaninsa, ya atihi ma qudiya lahu min al madarra, to ya sani abin da aka zartan masa aka kaddara masa zai same shi na cuta sai fa ya cin mai. Wa ya'ti thabitu ma qudiya lahu min al masarra, shi kuma wanda ya tabbata, to shi kuma abin da aka kaddara masa zai same shi na farin ciki shi ma sai ya zo ya same shi.
To kaga a nan yadda ya biya
Na'am.
a larabce zai yi, yadda ya biya a larabce zai yi, to amma kuma fassarar da yayi ta kuma saɓawa da yadda ya karanta.
Na'am. A'a, to fa. To fa.
Eh, kaga wa ya'ti thabitu ma qudiya lahu min al-masarrati, wanda ya tabbata zai jewa abin da aka hukunta masa na farin ciki. Ka lura? Wa ya'ti thabitu ma qudiya lahu min al-masarrati.
Na'am, na gane. Na gane.
Yawwa, wanda ya tabbata zai jewa abin da aka hukunta masa na farin ciki.
Na gane na Shi sabitu shine fa'ili.
Kaga nan as-sabitu shine fa'ili, ma qudiya lahu min al-masarrati shine maf'ulin bihi.
Na Maf'ulin bihi, gaskiya ne.
To shi yadda ya karanta, sai ya karanta yadda na karanta, wa ya ati sabitu ma qudiya lahu min al-masarrati, sai ta yi abin da aka hukuntawa matabbaci na farin ciki zai je wa matabbacin.
Kaga kenan ya canza ba
Kaga inda wannan fassarar zai yi, yawwa, inda wannan fassarar ya san zai, sai ce wa ya ati sabita ma qudiya lahu min al-masarrati, sai mai da sabit maf'ulun bihi ya zama shine object, wato maf'ulun bihi muqaddamun kenan, sai kuma ya zama shi ma qudiya lahu min al-masarrati shine fa'ili wanda aka jinkirta shi.
a fassare. Yawwa, ya maida shi maf'ulin muqaddami ba. Gaskiya ne. Yawwa. Fa'il mu'akhkhar, gaskiya ne.
To kaga sai ya ja baƙin daban, yayi fassarar daban.
Daban.
To shine sai latifa, sai an lura sannan za a gane menene abin da nake so in yi nuni zuwa gare shi. Yadda ya fassara sai ya ce wa ya ati sabita ma qudiya lahu min al-masarati, to da haka ya ce ba mu da matsala.
Na fahimci.
Amma ka ce wa ya ati sabitu ma qudiya lahu min al-masarati, kuma ka sa sabit din ya zama shine maf'uli, kuma ma qudiya din ya zama shine fa'ili, to wannan shine matsalar mu da karatu.
Wannan tabbas an fahimta.
Yawwa, alhamdulillah. To shine na biyu.
Mu je na uku kenan.
Sai na uku.
Sai ya ce wa ha ana za a mutu ala firashi, amma abin takaici wai gashi yau ƙarshe a shimfiɗa ta zan mutu, kama ya mutu la'airu, kamar yadda raƙumi amala yake mutuwa a turke. Ma'ana yana faɗar haka dan takaici, shi ba haka ya so ba, shi ya so ya mutu a filin daga, to amma Allah bai kaddara masa ba.
Na'am.
To nan mun ji wata kalma da ya ce al'airu, sai ya ce wai raƙumi amale.
Eh.
To ba raƙumi amala ba ne, jakin dawa ne.
To fa. Jakin dawa.
Ƙwarai kuwa, himarul Wahshi ba shine al'airu, ba
Eh, jakin dawa. Gaskiya ne.
ba amala ba, al'airu da jakin dawa kenan. Har a littafin da yake karantawa sun fassara masa.
Ah.
Har a ciki sun fassara. Wallahi sun fassara.
Bara mu ƙara gani.
A lamba ta biyu. A lamba ta
Sai ya ce wa ha ana za a mutu ala firashi, amma abin takaici wai gashi yau ƙarshe a shimfiɗa ta zan mutu, kama ya mutu la'airu, kamar yadda raƙumi amala yake mutuwa a turke. Ma'ana yana faɗar haka dan takaici, shi ba haka ya so ba, shi ya so ya mutu a filin daga, to amma Allah bai kaddara masa ba.
Kaga wata lamba ɗaya nan an sa ta, baka gani ba?
Na ga footnote, gaskiya ne.
Wannan lamba ɗaya da an je hashiya za a ga an fassara. So mu kuma a namu irin nasa wanda yake karanta mai tahqiqi kenan, a lamba biyu za a gani.
Na'am.
Lamba biyu in an je za a gani cewa fassara hafil hamishi huwa himarul wahshi.
Na'am.
Ya fassara ta a hamishi cewa al'airu shine jakin dawa, amma shi kuma ya ce amala, raƙumi amale. So ɗalibai sai da suke bin karatun suke jin za su ɗau karatu a gun. To an yi kuskure a nan, ba jakin dawa ba ne, al'airu himarul Wahshi ne, jakin ai ba raƙumi amala ba ne, himarul Wahshi ne, jakin dawa shine ake nufi. To sai mu je Je na gaba.
Gaskiya ne. Sai na gaba.
Wannan propaganda suna aika wa 'yan uwansu waɗanda suke can a sansanin yaƙi, suna ce musu ini ituna bil Madinati, ku taho wajen mu a Madina, fa inna nantazirukum, muna nan muna jiran ku.
To wai ka taɓa jin wani fi'ili amri ini ituna?
N E.
Ini ituna, ini ituna bil Madinati, ku zo mana a Madina muna nan muna jiran ku. Ka taɓa jin wani fi'ili amri haka a larabci? A wani lahaja ce ake yin ini ituna?
Gaskiya ban ji ba.
To ni na rasa inda ya samo, ai shine ni na rasa inda ya samo wasali ƙasan ma a littafin.
To a wane wazani?
Ga alhamza nan raɗe-raɗe a sama, amma wai ini ituna, wai ani ituna bil Madinati, ku zo mana a Madina, amma wai ini ituna. Kai.
Kai.
To shine ani ituna ne, ba ini ituna ba, honorable.
Kai. Kai.
Ani ituna, ba wani ini ituna a littafin ma, ba inu ce balle a ce ko ai littafin ne suka rubuta mu ce tafin era ai ma ya ɗauki malam ya karanta. A'a, su ma ani ituna suka rubuta.
Sun rubuta daidai. Malam ne bai karanta daidai ba.
Daidai wa daidai. Yawa shine bai karanta daidai ba. Sai na biyar.
Bismillah.
Wa indahu shuwa'un wa nabizun, tare da shi akwai soyayyen nama da kuma tsimi na dabino.
To nan ma za a ji ya ce wa inda hu shuwa'un wa nabi. To ba rufa ba ne, ba fatha ba ne akan shinun din.
Ba shuwa ba ne?
Al-mu'jam. Yawa, kisra ne, shiwa'u shine soyayyen nama.
Shiwa'u ne? Na'am.
Yawa, shiwa'u ne bi kasri shini al-mu'jama kenan ko al-musallasa, bi kasri shini al-musallasa. To shine soyayyen nama, ba shawa'u ba, ba shuwa'u ba, shiwa.
Shiwa'u. Shiwa'u.
Yawwa, eh, nan gyaran jan baki.
To a nan ne an samu gyaran li'irabi kenan, an samu na baƙi, an samu
So eh, to wa fi hadha
ƙa'idar sarfu ma an ɓata ta. Kai.
Sosai kuwa. To kaga wa fi hadhal qadri kifaya.
Kai. Kai. Ga ma'ana ta kalmar ita ma ba a fassara daidai.
An taɓa gyaran an taɓa gyaran, an yi gyaran li'irabi a karatun yau.
An yi na sarfu ma.
An yi gyaran jan baƙi.
Gaskiya ne.
A gurare. Eh, to ka gani an yi harkar sarfu ita ma ga ta can na naf'ahum ɗin nan, kaga shi ma.
Yawwa, shi nake nufi dama.
Yawwa, to kaga aiki wa fi hadhal qadri kifaya, kaga ko ina akwai rauni.
Ga wajen ga fassara aibu an Amali. Gaskiya ne wannan sun fito.
Yawwa.
Gaskiya ne wannan sun fito na mazij ɗin. An taɓa ko'ina. Kuma ba duka ake ɗibowa ba.
Yawwa.
Wai tsakurowa ake yi.
Eh.
Ko ba duka ake ɗibowa ba, tsakurowa ba ake.
Misalai ne.
To idan faifayewa za a yi
Akwai wata aya ma da yawa fassara wani iri, kawai dai na ƙyale ban ɗauko ba, na ce
Haula wala quwwata.
misalan da muke bayarwa ɗin sun ya ƙyale.
To masu saurare dai kuna ji dai.
Yanzu mun gama da abun nan kenan, al'uqudu, za mu shiga Jawahirul Ma'ani kenan.
Insha Allah.
To a saka?
Sai a saka Jawahirul Ma'ani ba.
To bara mu sa.
Girma wannan.
Kamali yana daga cikin kamalarsa radiyallahu anhu nufuzu basiratihi rabbaniyya, kaifin basiran nan tasa ta Ubangiji.
Gidan abin da yake nan.
Ma'ana basira, an ce basira shine ilimi. Wa firasatihi, da kuma hangen nesansa, annuraniya, na hasken zatin Allah, allati zahara muqtadaha, wanda abin da ke hukunta ta ya bayyana fi ma'arifati ahwalil ashabi, ta hanyar sanin halayen sahabban shi Shehu Tijjani, wa fi gairiha, kai da ma cikin wani haka, min izhari mudmaratin, ta hanyar bayyanar da abubuwa ɓoyayyu, wa ikhbarin bi mughayyabatin, da kuma ta hanyar ba da labaran gaibu. Ma'ana Shehu Tijjani ya san gaibu kuma yana ba da labaran zuci. In ka zo gaban Shehu Tijjani ba sai ka gaya masa ba, kawai zai gaya maka abin da ke zuciyarka. To haka nan Shehu Tijjani yana ba da labaran gaibu, wanda wannan ko shakka babu kamar yadda muka sani kuskure ne babba. Allah maɗaukin sarki a Ƙur'ani ya kore wa kowa sanin gaibi, ya tabbatarwa da kansa. Ubangiji ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Fa haka nan kamar yadda ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada wa ma kana Allah liyutli'akum ala al-ghaibi. Da haka babu wanda Allah zai tsinkayar gaibi sai waɗanda ya zaɓa cikin manzanni, idan yana so bayi su sani sai ya tsungula musu. To amma wani wanda ba manzo ba, Allah ya ce ba zai yi ma ya sanar da shi gaibi ba. To sai ce wa ilmi.
To yanzu dan Allah sai di wanda ya karanta Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim zai zo ya soki wasu in sun faɗi wannan akan shehin su, inda ya karanta Madarijus Salikina.
Ai ba wanda ya karanta ba, wanda yake bin karatukan nan namu ma a baya, daga baya ma zai sani.
To ka tabbatar wannan mutumin bai san me yake cikin gidansu ba, kwata-kwata bai sani ba. Jahili ne fitik, ya fito duniya yana aibanta mutane da wani abu da bai san cewar gidansu gayi can ana wannan abun ba. Ya zo duniya kuma yana ta faɗa aibin wannan, sai ya koma gida ya je ya tarar ana yi a gidansu. A gidansu wannan abin da ya fita yana ta faɗa a kai, sai ya zo gidansu ya shigo sai ya ga a gidansu ana yin abun.
Haka ne.
Ko wanda ya ɗari wannan.
To wanda yake bin karatun nan ma malam wannan ai ba sai dai wa honorable dariya.
To wai idan ka zo gaban Shehu Tijjani ba sai ka ba shi labari ba, zai sanar da kai abin da kake ciki. Shine abin da
Akramakallahu, ina maganar ɗalibai masu mas'alar ilimi da suka zo, Shehul Islam ya ba su labarin tambayoyinsu da amsoshin kowa yadda suke haka, yadda aka tauna ala tawali ko ala naski ma, yadda suka yi bayani, suka tattauna haka duk ya gani ya ji ya yi bayani.
to Sosai kuwa sai network ɗinka yanzu maganar ba ta fitowa, tana daddatsewa.
Tana rawa. To bara in canza.
Eh,
In ɗan canja.
Da taliƙin naka yana da muhimmanci.
Bara in ɗan sa data in gani. Bara in sa data.
Yau. Sayyidi yana tuna mana wata kissa da muka sha ba da ita a nan, wadda ta zo a cikin Al-Kawkabud Durriya ne ko wani littafi wanda aka faɗi wato menene al-aliyya na Ibnu Taymiyya, na wani ɗalibin Ibnu Taymiyya ya kawo ƙissar wasu ɗalibai guda biyu da suke ta musu kan wasu matsaloli, suka ce a bari Ibnu Taymiyya ya zo ya warware musu.
Assalamu alaikum.
Ibnu Taymiyya yana zuwa, kafin su gaya mai matsalolin tun daga farko har ƙarshe sai da ya warware musu kafin su gaya mai. Kafin su gaya masa sai da duk ya warware musu duk abin da suke yana can ya sani. Saboda haka kwata-kwata bai karanta abin da yake cikin su ba, gidansu ba. Da ya karanta da bai zo yana cewa wai Yana suka wai an ce Shehu Tijjani in ka zo gabansa kafin kai magana ba sai ka bashi labari ba, zai sanar da kai abin da kake ciki. Da ya karanta Ibnu Taymiyya, lallai da ya ji kunyar ya fito ya soki wani in an, wato wani in ya faɗi shehinsa yana da wannan darajar, to da ya ba za ka soke shi ba. In ko za ka soke shi, sai dai ka haɗa su da Ibnu Taymiyyah duk ka soke su akan wannan ƙadiyyar. Amma muna da amsa mai yawwa, muna da amsa mai kyau original da za mu bashi ita daga bakin Ibnul Qayyim.
Gaskiya ne.
Amma ina ganin abin da za mu yi, za mu saka maƙɗa'i na biyu, wato bidiyo na biyu, sai mu haɗa mu ba da amsar, tunda duk abu ɗaya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sayyidi, muna jin ka. A saka na biyu sai mu haɗa mu ba da amsar.
To.
A cikin zancensa. Wa ya takallamu, kuma Shehu Tijjani yakan yi magana bima sana'ahul insanu, da abin da mutum ya aikata. In ka je ka ɓuya kai wani aiki ba wanda ya sani, in ka zo kuma Shehu Tijjani sai ce kayi kaza kayi kaza. Sai ce ka qaulihi radiyallahu anhu, kamar wanda ya taba faɗa li ba'd ashabi, ga wasu daga cikin sahabbansa, ya ce anta kai kama ya qulun nasu, kai kama da abin da mutane suke faɗa a misali da karin magana, yasruqu zubra wa yatawarra'u anil ibra. Wannan karin magana ne na Larabci, yana haɗiye ƙarfe amma yana tsoron allura. Ma'ana irin abin da Bahaushe yake cewa an ki cin biri an ci dila, ko kuma menene ba cinya ba kafar baya, wal iyazu, makamancin haka. To wannan ma kwatanta Shehu Tijjani ne kai tsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya zo na sahabbai. Al-Imam Ibn Majah da waninsa sun rawaito, kamar Bukhari ya kawo shi da lafuza mabambanta daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa kunna nattaqil kalama walin bisata ila nisa'i khawfan fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khawfan min an yanzila fina alquran. Mun kasance muna tsoron magana ko mu sake da iyalanmu mata don gudun kada Qur'ani ya sauka ya bawa Annabi labari, in muka fito Annabi ya bamu labarin cewa mun yi kaza mun yi kaza mun yi kaza a gida. Sai ce amma falamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in basatna, yayin da Annabi ya bar duniya to sai muka sake, domin mun san lokacin wahayi ya daina sauka. To Shehu Tijjani ma yana da irin wannan, ko ka gidanka kai abu in ka zo zai iya baka labari. To da haka sai yake cewa
To yanzu dan Allah wannan wanda ya karanta wannan Madarijus Salikina ya yi ƙoƙari ya kai hari kuwa, cewar ka zo ka yo saƙo, ka zo gaban Ibnu Taymiyya ya zo yana maka magana akan saɓon nan.
Wane mutum?
Da ya karanta Madarijus Salikina honorable, da zai zo yayi wannan.
Gaskiya ne.
Kenan shi ma Ibnu al-Qayyim ya kamanta Ibnu Taymiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai
Kawai.
a menene karin magana ake cewa sai ba inda menene ake menene, na manta me ake.
Inda ba ƙasa ake gaddamar kokawa.
Yawwa, inda ba ƙasa nan ake yin kokawa, ko haka ake cewa ko?
Ake gaddamar kokawa.
Ok, inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Yawwa, to kaga tun daga Madarijus Salikina a kusa, ai ba za a yi gaddamar kokawa ba.
Yawwa, sai a jawo a fassaro mana ba.
Gashi gashi Yawwa, kaga ga Madarijus Salikina, wannan juz'i na nawa ne bara mu ga? Juz'i ma na ɗaya ne kenan tun
Har ka sa na ɗauko nawa.
Na'am? Eh, juz'i na biyu ne.
Ka ga na ɗauko. Na ɗauko nawa.
Juz'i na biyu. Yawwa, to juz'i na biyu Madarijus Salikina, wanda Maktabatu Safa, wanda Muhammad Hamidul Fiqi ne sunan ko, shine ya masa ta'aliki. So i'tana bi Muhammad bin Ayyadi bin Abdul Halim. To wannan a shafi 100, a buɗe shafi 193 za a ga wal firasatu thalathatu anwa'in. To abin da yasa nake so a buɗo nan shafi na 193 shine A nan Shehu Ali Harazimi a Jawahirul Ma'ani sai da ya magana cewa firasa ce ta Shehu Tijjani. Wa min kamalihi radiyallahu anhu nufuzu basiratihi rabbaniya wa firasatihi an-nuraniya.
Na'am.
Firasa ce ta Shehu Tijjani da take mai haske.
An gama.
Ita kuma firasan nan Annabi ya faɗi cewa dama akwai ta.
An gama.
Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ki kiyayi wato firasa ta mumini domin da hasken Allah yake gani.
Gaskiya ne.
Sai nan aka ce firasar Shehu Tijjani ta haske.
Gaskiya ne.
To nan ita firasar ita ma ta Ibnu Taymiya za mu ji Ali Harazimi ya ce Shehu Tijjani yana da firasa. An yi suka, an yi cin mutunci, an yi abin da ake yi. To gashi Ibn al-Qayyim shi ma zai ce muku Ibn Taymiya yana da firasa. Yadda Shehu Ali Harazimi ya ba da misalin irin ta Shehu Tijjani cewar ga wani ya ce ya je ya laifi, Shehu Tijjani ya ce masa an ƙi cin biri an ci dila.
Na'am.
To haka Ibn al-Qayyim zai ba da labaran ta shehinsa Ibn Taymiya.
Eh. Firasa.
To sai mu gani idan dai mutum ba an rubuta masa shi matsayaci ba ne ba, to ba zai zo ya ware nan yayi zagi nan kuma ya ce wannan shafaffe ne da mai, shi nasa daidai ne, na daidai ne su gaya shehinsu yana da firasa, yana da hangen nesa, yana da sanin gaibu, amma kuma shehin wasu kuma su in sun faɗa sun ce su ma yadda Ibnu Taymiya yake da shi su ma shehinsu yana da shi, su sun ga misalai ma iri kaza da iri kaza.
To.
Ta yaya suka gane Ibnu Taymiya yana da ita almajiran? Misalai da suka gani. Ta yaya almajiran Shehu Tijjani suka gane yana da firasa? Misalai da suka gani. Kwabo da kwabo. To dai mutum ba tsinanne ba ne ba, to ba zai ce nan yaya ba nan kuma ya soka ba.
Gaskiya ne. To gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ɗayan biyu ne, ko ka soke duka ko ka karɓa duka. Ka ce kai ka karɓi na shehinka Ibnu Taymiya yana da firasa, su ma masu shehin su Shehu Tijjani ka ban musu su ma su ce su ma tunda sun ce sun gani su ma suna da shi, kai kuma shehinka yana da ita, kowa ya riƙe nasa.
Gaskiya ne.
Amma akasin haka to barikanci ne a harkar ilimi, barikanci ne a harkar ilimi, fasikanci ne a harkar ilimi da rashin adalci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya sa mu dace.
So amma amin, mun ji cewar Shehu Ali Harazimi ya ce daga kamalar firasa Shehu Tijjani ta haske, kaga ya danganta abin da firasa, kuma firasan nan Annabi ya ce da ba muminai suna da ita a hadisi.
Gaskiya ne. Firasar Shehu radiyallahu.
To bari mu ji a wannan shafi na 193, bari mu ji Ibn al-Qayyim ya kawo malamai wanda suke faɗar meye ma'anar firasa. Wannan mutumin da ke jahili ne honorable, ko da yaushe yana yawan faɗar cewar gaibu gaibu ba wanda ya san gaibu. To bari mu ji daga bakin Ibn al-Qayyim ya ce maka Ibn Taymiya ya san gaibu. Ka zagi Ibn al-Qayyim shi ma Ibn Taymiyyah ka zage shi.
To za mu ji kuwa.
Ka kafirta suka ce sun yi da'awar, yawwa, ka ce su ma sun yi da'awar abin da Allah ne kawai ya sani sai kuma manzanninsa. In baka yi haka ba sunanka wa kenan?
Za mu ji kuwa.
Yawwa. To da ya tashi sai ya kawo maganar Wasiɗi, za mu zaɓi ta Wasiɗi. Sai ce alfirasatu sha'ashi'u anwarin lama'at fil qulubi wa tamakkunu ma'arifati jumlati sara'iri fil guyubi min gaibin ila gaibin hatta yashhada al ashiya'a min haythu ashhadahu al haqqu iyyaha fa yatakallama an damiril khalqi. Dan Allah ku daga ji ko ban fassara ba kun ji an yi maganar jumlati sara'iri fil guyubi min gaibin ila gaibin. Daga ji kun ji Ibn al-Qayyim ne yake kawo nan. Ku buɗe naku littafin a gida, ku buɗe ku gani. Yace wasu tartsatsi ne na haske, ita firasa tartsatsi ne na haske wadda take walƙawa a zuciya, sannan da samun dama ta sanin wani tari na asirai a cikin gaibobi, daga wannan gaibin zuwa wannan gaibin, hatta ya shahada al-ashiya'a min haythu ashhadahu al-haqqu iyaha, har mutum ya dinga ganin abubuwa ta inda Allah ya nuna masa, fa ya takallama an zamiril khalqi. Idan mutum ya samu wannan damar, zaka samu abin da ka ɓoye a zuciyarka yana faɗa. Wannan Ibnul Qayyim ne ya kawo, a ba Jawahirul Ma'ani nake karanta ba, Madarijus Salikin ne nake karanta.
Madarijin ne.
Ibnul Qayyim ne ya kawo, yawwa, ya kawo maganar Imamul Wasiti Kuma bai mata idra, bai ce wannan ba haka ba ne. Ya zo ya ta'aqibi ya ce ko ta saba ko ƙarya ne ko kaza.
Gaskiya ne, babu ta'aqibi, gashi ina gani.
To sannan ya kawo maganar Darani.
Eh, alfirasa.
Darani ɗin yana cikin sufayen da Ibnu Taymiya yake yaban su. Ina ga a cikin Alfurqan bayna awliya Rahman wa awliya Shaytan yana cikin sufayen da Ibnu Taymiya yake yaban su. In an duba cikin Furqan, ba zan iya kawo shafi ba, amma dai lallai za a ga cewar yana cikin sufayen da Ibnu Taymiya yake yaban su, wannan Darani din. Wala Allah shi yasa Ibnu al-Qayyim tunda ya ga malamin sa ya yarda da shi, gashi zai ɗauko maganar sa zai yi magana.
Ya ce bara ya ɗauko ya buga reference da shi.
Yawwa. Yawwa. To gashi ya ɗauko maganarsa zai yi ba da bayani akan me firasa. Sai ce alfirasatu mukashafatun nafsi. Masu cewa ba kashafi, kashafi kaza kaza kaza, ka buɗe littafin ka ba ka buɗe littafin ka ba ne jahili. Shi yasa ni abin da na so a ce in kwamfiya ne za a yi tsakanin Madarijus Salikina za a yi da Jawahirul Ma'ani, dan su ne littafan da aka rubuta su a fannin tasawuf duka guda biyu. Haka na so Madarijus Salikina zai ɗauka ya saka da Jawahirul Ma'ani, nan ne kwamfiya ɗin za ta fi kusa, za ta fi taƙarubi, domin duk topic ɗaya ake tattaunawa tasawuf galibi. To firasa mukashafatun nafsi, wato yi wa nafsu zuciya kashafi, yayi wa zuciya, wa mu'ayanatul gaibi, da ganin gaibu. Kaji mu'ayanatul gaibi, gaibun nan da ake magana a yayi ma shi ka gan shi kuru-kuru.
Gaskiya ne.
Wa hiya min maqamatul iman, wannan firasa din min maqamatil imani, tana daga cikin maqaman imani. Waɗannan mutum biyun, ga Wasidi ga Sulaimani Darani, duka sun ce firasa gaibu ce,
To fa.
gaibu ne. Kuma Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Madarijus Salikina a wannan gurin da muka faɗa, kuma bai yi ta'qibi ya ce ba haka ba ne ko sanin gaibu kaza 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 waye da waye da shauransu. To shikenan yanzu To babu ta'qibi sai ni kwata kwata.
Gaskiya babu babu taƙibi a nan.
To shikenan yanzu sai mu tsallaka, mun ji me firasa. Kuma Alharazimi dama kafin ya fara kawo misalai sai da ya ce Shehu Tijjani yana da firasa mai haske, ta haske. To bari ku ji, shin Ibnu Taymiya yana da ita?
Gaskiya ne.
To a tafi a cikin wannan littafin shi Madarijus Salikin juz'i na biyun, a tafi 197.
Na'am.
Yanzu ba 193 muke ba, to a je
Na je da bakwai.
197.
Wala.
Yawwa, 197. To in aka je daga tsakiya tsakiya za a ga inda ya ce walaƙad shahadtu min firasati Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu umuran ajibatan.
Gaskiya ne, na gani wallahi.
Kaga an ga gurin ba?
Wa ma lam ushahidhu minha a'azam wa a'azam.
Da kyau. Yace wallahi, inji Ibn al-Qayyim, na ga firasa. Kaji waccan firasar da Shehu Al-Harazimi ya ce Shehu Tijjani yana da ita ya gani. To ga Ibn al-Qayyim yana cewa ya ganta Ibn Taymiyyah, ya ganta, ya ga lamura na firasar Ibn Taymiyyah masu ba da mamaki. Wa malam ushahiduhu minha a azama wa a azama, abin da ban gani ba daga firasar nan shine yafi girma, shine yafi girma. Wanda na ban gani ba yafi yawa, yafi yawa.
Gaskiya ne. Haka ya ce.
Yawwa, abin da ban gani ba shine
Wa qa'idu firasati tastad'i.
wa waqa'i'u firasati tastadi sufran dakhman. In dai magana ce ake so a yi ta labarin gaibu da Ibnu Taymiya ya dinga bayarwa, to gaskiya yana buƙatar a rubuta mujalladi babba, babban mujalladi za a yi ba da labarin gaibu
Kawai iyaka firasoshinsa, ba wani komai, kawai firasoshinsa, rana kaza ya ce kaza, ran nan ma ya ce mana kaza kaza, ran nan ya ce an yi kaza, za a yi kaza, waye kaza, kawai iyaka wannan.
kawai.
Sai an cika katon mujalladi.
Iyaka wannan sai ya cika mujalladi babba na wannan na Ibnu Taymiya. To shi Al-Harazimi bai faɗa haka Shehu Tijjani ba, bai ma faɗa ba. To sai mu ji, sai ce ga misali nan ko yadda Al-Harazimi ya ba da misali cewa wani almajirin Shehu Tijjani ya zo sai yake ce masa menene an bar ba cinya ba kafa ko an bar menene ana saran abu. Wannan karin magana da Shehu Tijjani masa yana ishara zuwa cewar an ƙi cin biri an ci dilama. Na yi mana ishara zuwa wani laifi da ya aikata, shi da ya yi laifin ya gane me ake nufi. So yake ya ba da misali da wannan, to shi ma bari ya ba da misalan na Ibn Taymiya. Sai ya ce akhbara ashabahu bi dukulit tatar.
To
Ya bawa
Wa tis'ina wa sittin.
almajiransa labari da shigowar Tatar. Ina ga akwai sanata 699, shekara ta nan dai ba sa ba, amma dai ya kamata a ce akwai sanata tis'in wa tis'ina wa sittin.
Ni ma na ga ba a sa sanar.
Yawwa, shekara ta 699 Ibnu Taymiyya ya bawa almajiransa labari cewa Tatar za su zo su yaƙe su, wa anna jiyush za su zo su yaƙe mu a Sham, to rundunar musulmi ba za su yi nasara ba.
So.
Wa anna Dimashqa, kuma garin birnin Dimashqa, la yakunu biha wa qatlun amun, ba za a yi kisan kowa da kowa ba.
Na'am. Ba.
Wala sabiyun amun, ba za a ribace kowa da kowa ba. A'a, lallai dai za a ci nasara akan musulmi, amma wasu za su tsira. Ba za a kashe ko duka ba, ba za a ribace duka ba, za a samu wanda za su saura, amma dai za a ci nasara akan musulmi.
Na gane. Rago.
Eh, za a samu ragowar musulmi wanda ba a ribace su ba ko ba a kashe su ba. Ibnu Taymiyya kafin abin ya faru yake faɗa haka kawai, yana zaune cikin almajiransa yake cewa wasu mutane za su zo da ake ce musu Tatar, za su yaƙe mu, kuma za a kashe, ba za mu yi nasara ba, amma dai ba za su yadda suke in sun je gari su kashe kowa su ribace shaura, to mu a nan ba za a yi mana haka.
Ba za su kashe kowa ba.
Za a bar wasu, wasu za su tsira, ba a kashe su ba ko ba a ribace su ba. Sai ce wa anna kalabal jiyushi wahidatahu fil amwal, gaba ɗaya shi fushin rundunar da tsananinsa da yajin hancinsa, shine hidatahu, yajin hancin rundunar, fil amwal, akan dukiya ne.
Na'am.
A wannan zuwa in sun yi harkar dukiya ce za ta kasu, ita ce muhimmansu.
Na'am.
Wa haza, Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan labarin qabla an yahumma Tataru bil harakati. Tatar a lokacin Allah bai ma saka musu su nufi cewar za su zo su wani yaƙi Sham ba, ko nufin Allah bai sa musu ba. Ya sa musu nufin abin su fara motsi bai sa musu ba, inji Ibnu Qayyim. Tun a lokacin Ibnu Taymiyya ya faɗi za a sa musu nufin, ya faɗi za su taso, ya faɗi in sun zo su za su yi nasara, ya faɗi abin da zai faru da abin da zai faru da an gama ga yadda zai faru. Wannan ba munafiki ba, kai da kake da wannan a gidanka, ka je gidan wani an ce shehinsa yana kaza, ka ce wai zaka soki wancan, kai kuma nan naka shekul islam ne, shekul islam kaza kaza kaza, kai ta ziga naka, shi ya san gaibu, amma su kuma wasu shehin su bai san gaibu ba, a su a can ne za a yi musu tafsirin ayar gaibu da shauransu da shauransu. In ka ce firasa ce, can ma alharazmi firasa yake. In ka ce firasa ce, sai mu ce a tambayi Ibn al-Qayyim mecece firasa. Firasa ba gaibu bace?
Gaskiya ne.
Kai za mu yarda da kai kuma Ibn al-Qayyim. An ji ɗaya?
Kuma Ibn al-Qayyim ɗaya.
To ɗaya kenan. Summa akhbaran nasa, sannan Ibn Taymiyya ya ba wa mutane labari, wal umara'a, da sarakuna, sanata sanataini wa sab'imi'a, shekara ta 702. Kaga bayan shekara 3 da wancan abu da ba da wancan labarin, Ibnu Taymiyya sai ya ƙara ba da wani labarin. Lamma ta harraka Tatar, a lokacin kuma Tatar ɗin sun motsa, wa ƙasa Sham sun gabato. Kaga wancan labarin tun before 3 years kafin shekara 3 ya faɗa.
Ya faru.
To ga abin da ya faɗa ɗin zai tabbata. To amma lokacin sai ba wa sarakuna labari da mutane, yayin da Tatar ɗin suka ya zumburo suka taho suka nufo Sham, ya ce anna da'irata wal hazimata alaihim, kewaye musiba kenan ko?
Yanzu kuma. Wal
Da Qur'ani Allah yana cewa ad-dawa'ir, kullum in kun fita yaƙi suna jiran musibu su same ku. Wal hazima, da kuma hazima karaya, alaihim, a wannan karan za su karaya, ba su ci nasara. Wa anna zafara, nasara, wan nasara, da cin nasara dai, lil muslimina, ta tabbata ga musulmi. To bari ka ji, sai wa aqsama ala zalika akthara min 70 yamina.
Wa aqsama
Ibnu Taymiyya sai da ya rantse sama da 70 ya ce abin da ya faɗa shi zai faru.
Shi zai faru.
Bai qalu lahu, sai a ce da Ibnu Taymiyya
A wallahi wannan ya san gaibu har da rantsuwa.
Har da rantsuwa.
Rantsuwa sama da 70, 100 kenan fa.
Sama da 70 yana cewa wallahi tallahi su za su, sai an karya su, musulmi sai sun yi nasara. Fa yuqalu lahu, sai almajirin su ce masa qul insha Allah, Ibnu Taymiyya ka ce in Allah ya so.
Fa yaqulu, sai ya ce insha Allah tahqiqan la ta'liqan. Insha Allah nan mun faɗe ta ne ba wai mun rataye da ita ba, a'a, ta tabbas ce.
To
Irin insha Allah da kake faɗa ce a makabarta, ka ce wa inna insha Allah bikum lahiquna, kuma mata mu ma in Allah yadda muna nan tafe, mu ma in Allah yadda za mu mutu.
saboda kana da tabbacin za ka mutu ba.
Ai ko baka ce in Allah yadda ba dole ka mutu. To wai irin wannan ce Ibnu Taymiyyah yake cewa insha Allah irin ta makabarta ce da ake faɗa a addu'ar makabarta.
Ka san dole ne, gaskiya ne.
Ta haƙiƙance la ta tabbas ce nake tabbatar muku, ba wai ina cewa ba addu'a nake ba.
Ka ji yana tabbacin abin da ya faɗa. Na gane.
Kaga idan mu wawaye ne irin su a nan sai mu ce wato ko Allah bai so ba dole haka zai, kamar Ibnu Taymiyyah ne wa Allah dole ne. Ina tabbatar maka honorable a rashin adalcinsa in a Jawahirul Ma'ani ya karanta wannan sharrin da zai Allah kaɗai ya sani.
Gaskiya ne. Allah.
Sharrin da honorable zai a nan gurin da ruwan kaulasan ɗin da za a nan gurin Allah yawa da shi.
Wallahi haka. Wallahi.
To mu ba ruwanmu,
Wallahi.
ba ruwanmu. Ka ji wannan? Sai ce wa sami'tuhu yaqulu zalika. Ibnu al-Qayyim ya ce da kunne na na ji Ibnu Taymiyyah yana faɗar haka. Wato Ibnu Taymiyyah shi yake bawa Ibnu al-Qayyim labarin ma haka, ba wai shi Ibnu al-Qayyim ne aka yi abun a gabansa ba. A Ibnu Taymiyyah ne yake faɗa masa lokaci kaza fa nace kaza fa nace kaza nake, karamar tasa ta kansa shi yake ba da labarin ta, yake ga Ibnu al-Qayyim.
Yake ma bani labarin. Ai ba na ce muku za a yi kaza ba, dama za a yi kaza.
Eh, yawwa, to shine yake faɗa. Ƙala Ibnu Taymiyyah ya ce falamma aksaru alayya, da suka yawaita yi min magana kan ina ta cewa kaza kaza ɗin nan, suna ta min magana wai ya kace rantsuwa ne, ya kace sun takura min. Qultu, sai nace musu la tuksiru, kada ku yawaita. Kataballahu ta'ala fil lawil mahfuz, ai lawil mahfuz na gani ai. Ai can Allah kudura ne, ai shi na gani a can Allah ya rubuta ai annahum mazumuna fi hadhihi al-karrati.
Allahn ƙudura.
In ban gani ba na dinga wannan rantsuwar. Ai alau allan da Allah yake rubuta ma kana wa ma sai kunu, abin da ya kasance da abin da zai kasance, a nan aka yaye min na gani, shine nake ta rantsuwa. In ba gani ne ba ina zan gaya muku. Ka ce Shehu Tijjani ya ga lawul mahfuz, ka ga yadda za ku kwashe da wannan rabu.
Daɓɗijan. A to shi Ibn Taymiyyah ai gaibin ma yake kallowa.
To Ibnu To ka gani, to
Allahn ƙudura fa. Shi da abin da yake faruwa ma ai zai iya ganowa kenan da abin da zai faru gaba.
ƙwarai kuwa, tunda yana buɗe lawul mahfuz yana gani. To so sai ce annahum mazumuna fi hadhihi karrati, a wannan karan su ne wato ba za su yi nasara ba.
Ai shi ne. Su za su ci ƙasa dai kenan.
Sannan wan nasru, wan nasru lijuyushil muslimina, nasara ta rundunar musulmi ce. Qala Ibnu Taymiya ya faɗa da kansa yake cewa wa ad'amtu, ba fa Allah ba, wa ad'amtu ba'd al-umara'i wal askar halawatan nasr qabla khurujihim ila liqa'il adui. Kaji fa da Ibn Shehu Tijani ne ya faɗi wannan, ana zuwa nan ta zai Allah ya ce wa man nasru illa min indillah.
Tashin hankali. Wallahi haka ne. Ca ya ɗau muƙamin Allah ma yanzu ya huce ma ya ɗau muƙamin Allah.
Haka za a jawo aya ya yau haka za a ce Shehu Tijani ya kai muƙamin Allah. Amma kajinan Ibnu Taymiya yana cewa wa ad'amtul ba'dal umara'i, na ɗanɗanawa shashin sarakunan wala askara da sojojin halawatan nasare, zaƙin nasara, na ɗanɗana musu daɗin nasara, ba Allah ya ɗanɗana musu ba, ni Ibnu Taymiya qabla khurujihim ila liqa'il adui, tun kan su fita gurin makiya na ɗanɗana musu alawan nasara, na ce su za su yi nasara, na ba su nasara tun kan su tafi. Ibn al-Qayyim ba bai ce komai ba a nan ba, a karamomin Ibn Taymiya yake kawo su, wannan daɗi yake ji yana kawo karamomin Ibn Taymiya. Sai Ibn al-Qayyim ya ce kanat firasatuhul juz'iyya fi kilali hatayn al-waqi'atayn misal al-madari. Karamomin abin da Ibn Taymiya ya dinga faɗa wanda zai faru a yaƙin nan, yadda kaga saukar ruwan sama haka Ibn Taymiya ya dinga ruwan faɗar gaibu.
Ka ce an yi marka-marka.
Yadda kaga saukar ruwan sama. Wani an yi marka marka, an yi marka marka na labarin gaibu a wannan lokacin.
An yi marka-marka.
Sai ce walamma ɗuliba ila diyaril misriya, da aka nemi Ibnu Taymiya aka gayyace shi zuwa gidajen Masar, wa urida qatluhu, amma fa nufin kashe shi ake, amma ba'ada ma undijatil uduru, wato bayan an tanadan masa kyakkyawan liyafa. Nan majazi ne, Eh, majazi ne nan, liyafa ta kisa ce, ba liyafa ta abinci ba. Wa qullibat lahul umur, yawa, wato an jujjuya al'amura gare shi, ma'ana lamari ya canja fuji'atan daga shirin yi masa walima da tarbar girma, lamari kuma ya canja daga ziyafa da liyafa da girmamawa zuwa conspiracy da kuma batun kisa.
Wa qullibat lahul umur.
Za a shirya wa tuggu a kashe shi. To da wannan lokacin yayi ma ashabu huli wa da'i, almajiran Ibnu Taymiyya suka haɗu dan su ban kwana da shi. Wa qalu, suka ce qad tawataratul kutubu, wato littattafai, rubututtuka da aka yi sun jerantu, bi annal qauma, cewa mutanen da suke gayyatar ka Misra ɗin nan, amiluna ala qatlika, nufin su fa shine kashe ka za su. Faqala, sai ya ce wallahi la yasiluna ila zalika abadan. Ta ina ya sani? Yace wallahi ba za su iya kashe ni ba har abada.
Tabija. A bai ganin lauhul mahfuz kuma akramaka Allah. A ai lauhul mahfuz yake kallo.
Haka ne, haka ne, Na manta ba ya gani a lawul mahfuz. Qalu, sai suka ce da Ibn Taymiyya, afatu hubasu, to daure ka za a yi, prison za a sa ka? Qala na'am, sai ya ce eh, a prison za a sa ni. Waya dulu habsi, kuma zan daɗe a prison din.
To fa.
Kaji karama biyu, gaibu biyu. A prison din za a sa ni kuma ma zan daɗe. Sannan gaibu na uku, summa ukhraju, sannan a fito da ni, wa atakallamu bis sunnati ala ru'usin nas, in fito in daidaita sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gaban mutane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn al-Qayyim ya ce sami'tuhu yaqulu zalika, da kunne na na ji shi yana ba da labarin wannan karamar, wannan gaibin da ya sani.
In ji Ibn al-Qayyim.
An ji wannan? Ibn al-Qayyim ya ce ba wani ne ba labari ba, da kunne na ji Ibn Taymiyyah yana ba da labarin abun.
Mun ji.
Shi Shehu Tijjani ba shi ya fassara cewa ya san gaibu ko yana da firasa ba. A'a, shi Al-Harazimi ne ya fahimci in Shehu Tijjani wani abu sai ya gane cewa wannan firasa ce.
Gaskiya ne.
Amma shi nan Ibn Taymiyyah shi yake gaya musu cewar ga matsayinsa, ga irin gaibin da ya sani, ga irin yadda yake, ga irin yadda. To na gaba sai ce walan ma tawalla aduhu al-mulaqab bil jashinkir al-mulka, yayin da maƙiyin Ibn Taymiyyah wanda ake masa laƙabi da jashinkir, shi jashinkir wato kaman ina ga farisanci ne, wato mai ɗanɗana abinci kenan, wato wanda yake kula da abincin, wanda yake kula da abincin sarki kenan.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga ai babba ne a fada a abin nan da mukaminsa kenan.
Na
To daga wannan mukamin kuma sai ya sami sunansa Sultan Bebas. To daga nan sai ya sami taraki daga mai abincin kuma ya zama shine sarkin. To amma kuma dama can maƙiyin Ibnu Taymiyyah ne, ba sa ga maciji. Tun yana mai ɗanɗana abinci, in an yi wa sarki abinci shi zai ɗanɗana. To yana da wannan muƙamin har kuma yanzu ya zama sarki. Tun yana lokacin yake kin Ibnu Taymiyyah, to yanzu ya zama sarki, maƙiyin Ibnu Taymiyyah ya zama sarki.
Sarki.
Me kake zato? Da ya zama sarki, akbaru bi zalika, sai almajiran Ibnu Taymiyyah suka zo suka rugo suka ce shikenan Shehu, maƙiyinka ya zama sarki.
To.
Wa qalu, suka ce al'ana balaga muradahu
To fa. Minka.
A yanzu yawwa ya minka, yanzu ya cimma burinsa cikinka. Yanzu yana da dama ya zama sarki, yana da dama ya yaga kai, ya ci mutuncin kai, ya ɗaure kai, duk abin da zai maka.
Gaskiya ne, tunda ya zama sarki kana kana kwance.
Sarki yanzu burinsa ya cika. Fasajada lillahi shukran. Maimakon a ga Ibnu Taymiyyah ya tsure, ya rude, ya firgice, sai aka ga ya haɗiye sujjada ga Allah yana godiya, wa a ɗala ya daɗe a sujjadan nan. Faƙila lahu, sai aka ce da Ibnu Taymiyyah almajiran, ma sababu hazihi sajdati, wai menene sababin wannan sujjadar? Faƙala, sai ya ce hadha bidayatu zullihi. Ai wannan ku kuke ganin wai dama ce ya samu da zai ci mutunci na.
To.
Ai wannan alhamdulillah, wannan masomin kaskancin sa kenan. Wa mufaraqati izzihi min al'an, kuma yanzu ne zai rabu da girman sa. Wannan sarkin da kuke gani ya zama sarkin, to yanzu ne zai rabu da girman, ba wai girman ya haɗu da shi ba. Wa qurbu zawali amrihi, ai haza qurbu zawali amrihi, wannan shine wato kusantowar gushewar al'amarinsa. Faƙila, sai aka ce da Ibnu Taymiyyah, mata haza, yaushe hakan zai faru?
Mata.
Kala, Sai ya ce la turbadu huyulul jindi alal qurti hatta tugulaba daulatu. Alamar da za ku gane, alamar da za ku gane lokacin sarayar sa ta zo, ku ga an shagala da ado da holewa. Wato ƙurɗu ai wannan kenan, na mata ko?
Ɗan kunne ko?
Ɗan kunne shine ƙurɗu, abin adon mata. To lokacin da aka shagala da yi wa dawakai adon waɗannan abubuwan na gwal, dama ta sama ta kai doki ana masa adon gwal, ana masa waye. To lokacin da kuka sun shiga cikin hayatu taraf wal mujun, rayuwan holewa da wargajewa da shana, to a wannan lokacin shine lokacin da za a rinjayi daularsa. Fawaka al'amru yawa, fawaka al'amru mislu ma akhbara bi, misla ma akhbara bi, sai lamarin ya faru kwatankwacin yadda ya ba da labari da shi Ibnu Taymiyya.
Na'am.
Yawwa, fawaka al'amru mislu ma akhbara bi, lamarin ya faru kwatankwacin yadda Ibnu Taymiyya ya ba da labari. Sami'tu zalika minhu, shi ya gayan haka yadda ya faɗa, kuma hakan ne shi bai bas ɗin bai fi shekara 2 ba aka kai.
Ai abin da ke burge ni kenan. Idan ya dawo bayani ya ce ni na ji shi ya faɗa.
Kwarai kuwa.
Yana burge ni in ji ya ce shi ya faɗa.
Shi ya faɗa karamarsa, shi ya faɗi karamarsa, shi ya akaito abin, shi Ibnu Qayyim ba ne a gabansa ba.
Kaga yawa ba ƙage kenan. Yawa ba wani tantama. Yawa ba wani tantama. Na'am.
Yawwa, to sai ce wa qala marratan, to ga inda nake so in faɗa, ba ɗazu ya ce mana idan ka zo gabansa, wai Shehu Tijjani, wai in ka zo gabansa wai ba sai ka bashi labari ba, zai sanar da kai abin da kake ci, haka ya faɗa. To mun ba da misali da waɗancan masu musu da kafin su magana ya abu, ga wancan da ya zo ganin Ibnu Taymiyya ya bar matarsa ba abinci, da ya zo Ibnu Taymiyya ya ce ka bar matarka ba abinci kaza kaza kaza, ya masa faɗa duk a wancan, to bar wannan.
Gaskiya. Na'am.
To yanzu gashi yadkhulu alayya ashabi, almajirai na suna shigo mun wagairuhum da wasunsu, fa ara fi wujuhihim wa ayunihim la azkuru alam, sai in gani a fusakinsu da idanunsu wasu al'amura da bana gani bana faɗa. Wani saɓo ne, saɓo ne suke yi wanda sun yi wani saɓo, ni kuma na gani amma dai bana faɗa. Fa qultu lahu, Ibn al-Qayyim ya ce sai na ce da Ibn Taymiyya au gairi, shakka kenan yayi kokonto, ni ne na tambayi Ibn Taymiyya au gairi ko kuma wani na ne ya tambaye shi.
Na'am.
Ka fahimta? Fa qultu lahu, sai na ce da Ibn Taymiyya au gairi ko kuma wani na ne ya ce da Ibn Taymiyya law akhbartahu, me ai da ka dinga gaya musu, ai almajiranka in suka yi laifi suka yi sabo a ɓoye suka zo gabanka, ai da ka gaya musu. Faƙala sai Ibn Taymiyya ce aturiduna an akuna mu'arrifan ka mu'arrifil wula, kuna so in zama ɗan duba kamar ɗan duban sarakuna, me wa sarakuna duba, haka kuke so ni ma in zama?
Na gane.
Wa qultu lahu yawman, wata ran nace masa law amaltana bizalika, to ai da ka mu'amalance mu da haka, in mun zo in mun yi laifi in mun zo ka dinga gaya mana, lakana ada'a ila listiqamati was salai, da hakan zai sa mu gyaru mu daidaita. Fa qala sai ce la tasbiruna ma'i ala zalika juma'a, ba za ku iya haƙurin sati ɗaya da ni ba in dai na koma muku wannan mu'amala. In za ku yi laifi ku zo guri na in faɗa in ce na kayo laifi kaza kayo laifi kaza, ai ba za ku iya haƙuri.
Sai a daina zuwa ma ai.
To yanzu wannan meye bambancin sa da na Shehu Tijjani da aka ce ga wani can yayo laifi Shehu Tijjani ya masa kinaya. Yanzu in kamanta Shehu Tijjani da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ce ai ce an kamanta Shehu Tijjani da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna cewa ba ma iya sakewa sai da manzo Allah ya wafati saboda muna tsoron in mun je abin da muka yi mu zo ya gaya mana. Yanzu shi nan Ibnu Taymiyyah ba da kansa ne yake faɗa cewar yana gani ba abin da suke yi. Yanzu me bambanci na Allah?
Gaskiya ne.
Me bambanci?
Babu. Babu.
So kaga yanzu wannan a muƙabala mutum yayi wannan shirman, ka zo ka biya mai wannan, to ya zai?
Ai ba zai in yi sunna, ai ba zai taɓa yadda a yi muƙabala ba.
To ka gani, ya ce wa akbarani gaira marratin bi umurin batinatin taktasu bi. Da yawa Ibnu Taymiyyah yana cewa Shehu Tijjani in ka zo gabansa yana sanin abin da kake ciki.
Mimma azamtu alai.
To ga Ibnu Qayyim yana faɗa cewa shi ma Ibnu Taymiyyah ya san abin da yake zuciya. Ya ba ni labari ba so ɗaya ba, ba so biyu, da wasu al'amura ɓoyayyu wanda ni ta shafa. Mimma azimtu alayhi, wa abin da na ƙudiri aniya zan yi, walam tandiq bihi, walam yantiq bihi lisani, harshe na bai ko furtawa a harshe ban ba, a zuciya ne kawai na ƙudiri zan yi abu kaza.
Kawai dai a zuciyata yake, shi ko ya gano.
Eh, a zuciya ne ya ƙudiri aniya kawai zai yi, ko harshe ma abun bai zo ba, balle a ce ai na dama ka faɗa wani ya ji ko ya gaya masa shi yasa ya maka magana. Ya ce a ina zuwa gun Ibnu Taymiya sai ya dinga gayan abin da yake zuciyata.
To fa.
Me bambancin wannan na Shehu Tijjani da aka ce almajiransa in sun zo yana ba su labarin abu kafin su gaya masa?
Babu.
Me bambanci?
Ba bambanci.
To ga dai mutum in dai ba munafiki ba ne ba, sai ya fito ya gyara ya ce to in ma ya ba mu Ibnu Taymiyyah duka ya haɗe mu da Shehu Tijjani da Ibnu Taymiyyah duka ya ba mu, ya ce su sun yi bara'a, Ibnu Taymiyyah shi ma ya yi da'awar sanin gaibu, shi ma ya kafirta. Wa'in ma kuma ya tuba ya ce abin da yawa Shehu Tijjani ya janye, tunda ya je ya ga malamin sa ma ashe abin ma ya fi na Shehu Tijjani.
Shi ya fi dacewa ma kuma na biyun nan ba.
To ka gani wannan inda tsoron Allah kenan. Sai ya ce wa akbarani bi ba'd hawadith kibar, ya bani labarin wasu shashin abubuwa manya ta jiri fil mustaqbal da za su faru a gaba, walam yu'ayyin awqata, bai faɗi lokacin da za su faru ba, amma ya ce a gaba za su faru. Wa qad ra'aytu ba'da, Ibn al-Qayyim ya ce na ga wata, wa ana antaziru baqiyata, ina sauraron raguwar.
To.
Yawwa, na ga wasu kuma ina sauraron raguwar. Wa ma shahada kibaru ashabi min zalika, abin da manyan almajiran Ibn Taymiyyah suka gani da ba da labarin gaibinsa, adha'afa adha'afa ma shahidtu, ninkin ba ninkin din abin da ni na gani. Ni shi kansa na san ya ce zai yi mujalladi babba, to kuma ya ce manyan almajiran Ibn Taymiyyah abin da suka gani ninkin ba ninkin din nasa ne.
Na ga sabiquna al-awwaluna sa gaskiya ne.
Eh, to kaga irin wannan, kaga yana nuna mutum cewa shi jahili ne, bai ma san me yake gidansu bai fito yana cewa a Jawahirul Ma'ani an ce kaza, a Jawahirul Ma'ani
An ce kaza, an ce kaza.
Na gani su wannan shine, ina ga ko da rago ƙwaya ɗaya ko iya biyu ne ai ko.
Eh, su kenan insha Allah.
To falil fi wa bi hadha al-qadri kifaya, walhamdulillah.
Eh, za mu buɗe layin kira yanzu insha Allah.
Na'am. Masha Allah.
Amma yawa masu kira sai su kira ta WhatsApp haka insha Allahu. Kaga kuma wai ina ne, ina neman abun, ina neman in gan shi in rasa. Eh, da Allah ƴan uwa sai a abun nan muke so da Allah.
A ɗan bi dokar mu ba dan Allah.
Yawwa, WhatsApp da Allah kada a ɗan kira direct ɗin nan. Wasu ma masu lamba sun fara kira kenan. To yi haƙuri, bara in sa lamba, in na sa lambar sai in ɗaga. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai Malam Ibrahim.
Malam Ibrahim, barka.
Barkanmu da warhaka.
Eh, sunana Ibrahim daga Ghana.
Malam Ibrahim, ai na gane ka.
Eh,
Ya al'amura? Fatan ana lafiya.
Alhamdulillah. Mun gode ma Allah. Barkamu da warhaka.
Malam yana jin ka.
Sai dai Malam Abbas cewa muna ziyara. Barkamu da ƙoƙari.
Eh.
Allah dai saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Eh, haka ne, shekaran jiya kuma ba mu daman mun kira ba saboda yanayin lokaci.
Yawwa, ashe
Eh, amma mun saurari karatu, mun gode sosai. Allah dai saka da alkhairi. Barkanku da ƙoƙari. Eh, alhamdulillah, mu dai mun gane insha Allah, mun gane.
Malam Ibrahim.
Tunda ai gashi sai dai Malam Ibrahim yanzu ka faɗi ai kace ba muƙabala saboda ai abubuwan da ake
Malam Ibrahim, ai
Ai ban sani ba, wayar shi Malam Ibrahim gane ce take yin rawa ko kuma ta wajen ka ce sai ba a jin magana.
Ya al'amura? Amma akwai wani waya a kusa da kai ko Malam Ibrahim?
Ba a jin wayar.
Ita ƙoƙari. Ba ku jin ko?
Babu waya a kusa da kai ne?
Eh, ita iyali na ke sauraron karatun kan wancan wayan.
Eh, muna ji yana shigowa ne.
Sai dai in ta Yanzu kuna ji?
Muna jin ka.
Yanzu kuna ji ko?
Ina ga Ina ga sai network ɗinka ne yake rawa har yanzu.
Muna jin ka. Ok, nawa ne ko?
Eh, sai dai
Ina zaton haka ina.
Airtel ɗin ai ya ƙi ne ma wallahi.
Ko dai in kashe in sake bugowa.
To ɗan kashe mu gani.
Assalamu alaikum. Malam Ibrahim, barka dai.
Barka da warhaka Malam Kamalu.
Ya gajiya, ya al'amura?
Alhamdulillah. Malam, ana ji ko?
Muna mika saƙon gaisuwa zuwa ga Rekar kuma Sayyidi Malam Abbas.
Malam yana jin ka.
Muna jin daɗi, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin, Allahumma
Amin ya rabbi.
Allah ya saka. Karatun ai ya fara nisa, an kusan zuwa inda muke zuwa
Har yanzu abin wannan abin ba daɗi ba.
Ina ne kuke so a je?
Wani ƙaƙal ko shi jin da yake da mutane.
Na?
Cewa ne ina ne kuke so a je? Malam, ana ji yanzu ko yanzu yana rawa?
Ko ni ne
Yana rawa.
Eh, yanzu dai kai ina jin ka.
Ana ji na sosai? A'a. Tana rotating a nan.
Eh, ina jin ka sai.
Ok, ba kunna aka yi ba ne?
Amma dai akwai wani abu da yake shu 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 shu.
Eh, ai shine na zata kai ne ka kunna.
Bara in sauka in hawo in gani.
To ƴan uwa kun ji, an ce ba muƙabala ko? Malam Ibrahim ya ce ba muƙabala. To dama ya za a yi muƙabala ta yiwu? Muƙabala ba za ta yi ba. Saboda in ma za a yi muƙabalan, ni a abin da nake hange za a kama shi Malam Lawan ne da abubuwan da suke na cikin gidansu. Bara mu kwatanta mu ji. Yana sarki Malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Kamalu.
Sai dai Malam Ibrahim, ɗazu na kira ba na ina jin matsalar network ne.
Eh, ai yanzu ma malam ɗin ya yau ana ji?
Yau yanzu dai garau, yanzu garau ina ji. Garau.
Yawwa, malam yana ji.
To masha Allah, barkanmu da ƙoƙari, ina mika saƙon gaisuwa zuwa ga Sayyidi Abbas da kuma kai ga baki ɗaya.
Ina ansa, malam yana jin ka.
Yawa, barkan mu dai.
Muna jin daɗi, muna kuma amfanuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, Allahumma amin.
Amin ya rabbi.
Na ce karatun ya fara nisa, ai an kusan zuwa inda ake so a je. Daman daga shafi na 200 da wani abu ne abin da ya sama. Za mu ji tawili za a yi, ko kuma za a ce ba a yadda da guraren ba ne ga baki ɗaya, ko kuma ya za a yi?
Eh. Na cikin al'uqudud durriya ɗin.
Gaskiya ne.
Eh, na alƙudu duriya ba.
To Allah ya kai mu lokacin mu ji ya za a yi.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna nan muna zuba ido dai, muna bibiya, za mu ji.
Allah ya nuna mana.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka da alkhairi.
Godiya, Allah ya saka da
Amin ya rabbi, amin.
Allah ya taimaka mu, kwana lafiya.
Amin. Assalamu alaikum.
Amin ya rabbi, amin.
To saura minti 5. Mun yi awa 1 da minti 15, in muka yi da 20 in ba a kira ba to sai mu abu.
Gaskiya ne.
Idan mun kai da 20 ba mu samu mai kira ba. Ce Malam Ibrahim.
Ka san su mutanen su tsoron kira. Ka san mutanen su tsoron kira suke yi.
Ha dama ga Malam Ibrahim nan ya dawo. Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ibrahim.
Ah, sai di Malam Ibrahim, yanzu ana ji na ko?
Ya ana jin ka sosai.
Alhamdulillah, sai di Malam Abbas, muna gaisuwa sosai sosai sosai, barka.
Malam yana jin ka.
Barka da ƙoƙari.
Muna amsa sayyidi. Barkan mu dai sayyidi Malam Ibrahim.
Barka da ƙoƙari, barka da ƙoƙari. Alhamdulillah, wallahi muna sauraron karatu kuma alhamdulillah muna amfanuwa sosai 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 sosai. Saboda mun riga mun gane gashi ko jiya karatun da aka yi
Alhamdulillah rabbil alamin.
Eh.
cikin college na an samu wani dai wani mai suna wani abu hakan ga, ba dai bai da karatu dai sosai, amma dai yana yanda tambayoyin da yake ma malam cikin batun gaibi nan.
Eh. Eh.
Yana ce an yarda da wai kafirai ma suna yin kaza kaza, irin kasan kamar halin mutum kana ka koro halin shi, su kafirai ma suna yi, amma gaibin nan ina wani dalili ke nuna kamar Shehu Tijjani ya san gaibi kaza, wasu maganganu da yawa dai shi kuma shi bawan Allah ke nuna mai kamar to gashi kudan su mama ai mai wahayi shi na ga mutum ana dai a shiga na a fita na ce to abin da ake yin ga sai mu bar malamin mu yi bugo waya, ya za a yi mai kaga ba za a samu abin gaba.
Eh. Okay. Sai suka koma kuma.
Yanzu yadda ake yi ma mai shin nan ba ma bari mai shin yayi bayanin shi kare, da ya soma bayani no sai a shiga cikin maganar shi, da ya soma bayani no sai shi ina jin cikin zuciya na ciwo wallahi.
Mm.
Sai di Malam Ibrahim, yadda ake mishi, yadda ake ma bawa Allah nan, da ya soma bayani no sai a shige mai, da ya soma bayani no sai a shige mai, sai ina jin ina
A dama ai ba da ba za a bar ma mutum ya fito ya bayani ba kenan, ya magana ma amma fahimci ina ya dosa.
ba za a bar mai shin yayi balantale ma mutane su fahimci abin da ake. Shi na kama a to shi Malam Muhammad ya kamata ya dakatar da malam in shi kolan na magana, saboda ai kun buɗe phone lines ne saboda mutane su gane, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai samu mai shi ne kira yana bayani, sai ku ƙyale shi bayani shi ko me zai faɗi, ku ƙyale shi mai shi yayi bayani shi kare, saboda mutane ke so su gane abin da ake faɗi.
Yawa in ya gama sai in ya so in abu za.
Idan ya faɗi ai mutane na da hankali.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aha, sai a fahimta. Amma yadda ake ta ce to irin wanga ne da bar sai ji Malam Abbas ya kira waya, ai ba za a bari bayani ba. Da ya soma ce an buɗe littafi za a fara bayani no sai a ce a kaza, sai a shiga cikin magana.
Okay.
To ya za a ya gane?
Ba zai yi.
Karshe sai a ce wai an kure sai di Malam Abbas.
A haba.
Ya samu a kun gani, saboda shi mu ba mu yarda ba sai wani ya kira, saboda shi ma ne yanzu da yawan ma mutane mu sun bar kira. Da yawan mutane mu sun bar kira saboda ba a bar kai bayani, sai dai su ya sun su kuma ba su gaya ma malamin gaskiya.
To ai to ba sa samun dama ne yadda ya kamata.
Wallahi ba su gaya mai gaskiya, saboda da suna gaya mai gaskiya ne da karatun nan da waraka ba an daina yi. Saboda kuna ji kuna gani ku ɗaliban ilimi su waɗanda suka yi karatun cikin su ai sun san malami na kuskure, sun sani, sun san yana kuskure cikin jan bakin da nahawun da sauransu da sun san yana kuskure.
Mhm. Haka ne.
Me yasa ba su gaya mai? Ya kamata suna gaya mai kaman gaskiya malam karatun nan
To su suka san dalilin su.
Ya kamata su gaya mai karatun nan gaskiya bai kai ilimin shi bai kai da wannan littattafai yana karantawa ba. Gaskiya ilimin shi bai kai ba.
To.
Amma suna ko tsoro shi suke jin ko menene ban gane musu ba. Ilimi kuma ba haka ba ne, ko yaro kankani ne inda ya sha bari zo ya zauna kan kujerar yi karatu.
To tsakanin su ne wannan mu ba ma iya Gaskiya ne.
Ba lalle ba ne sai ya kai shi wannan ya shi to. Allah dai samu dace.
Gaskiya. Amin malam.
Gaskiya ina jin takaici ina sauraren karatun wallahi.
Malam Ibrahim. Ai idan sun buɗe lamba kira za ka yi ka ce musu, idan ka kira sai ka ce musu su dinga barin mutum ya yi bayaninsa cikakke sai su ba shi amsa.
Wallahi gaskiya ina jin takaici wallahi.
Amma
Rantsuwa ko wallahi ina yawan kira ba a dokan.
eh. Au.
Ina dai so one day, one day, one day a doki call na kawai dai yi magana da shi Malam Lawan. Ni ba mai ilimi ba, ni ba yi karatu ba, amma wallahi ina da hankali. Duk da gaskiya yake wallahi ina da hankali, ina ji.
Haka ne. To ai dama in dai za ka samu nutsuwa za ka dinga fahimtar wasu abubuwa.
Ina da hankali, na san na san tambayoyin da zai mai wallahi in dai za a bari yi magana ba aya zan ja ba, ba hadisi zan yi, ina magana da mai hankali.
Gaskiya ne. To Allah sa mu dace malam.
Ai da masu hankali ake yi.
Allah sa wata ran su ɗaga.
Allah dai samu dace. Sai di Malam Ibrahim, muna godiya sosai.
Amin.
Sai di Malam Abbas, muna godiya sosai.
Muna godiya Malam Ibrahim, mun gode.
Sai Malam Ibrahim jazakumullahu khairan.
Allah dai samu zama lafiya. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan.
Na'am?
Alhamdulillah. Malam Ibrahim ya fahimce su da kyau ai, ya fahimce su da kyau.
A sosai.
Ya fahimce su da kyau.
Sosai ma. To muna dai jiran kira. Duk da na ga gashi da 20 ɗin ta yi ma.
Ai,
Muna jiran dai kira. To har yanzu dai gashi dai ba mu
Ai lokacin to bismillah.
ga wani mai kira nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya ƙoƙari ya himma.
Alhamdulillah, ni ma ai sai ku akan ku.
To masha Allah. Ba da magaji.
Na'am, Malam Magaji.
Nan Nijar Zandar ba.
Maganan kamar yana ɗan ɗaɗɗaukewa ko?
To ya ƙoƙari ya mala.
Daga ni ne ba daga kai ba ne ba, network ɗina ne.
To iko Allah.
Network.
Ya duk da ke ban saurari karatun ba.
Na'am.
Wala ban samu damar na yi ta ƙoƙarin saurari karatun, to network ya dan samu matsala.
Wayyo,
Sai yanzu sai da ya zo ƙarshe da kuma wallahi sai da ya zo ƙarshe kawai ne sai abin ya daidaita kuma.
wayyo.
Wallahi wallahi Shehu ai mana gaisuwa wajen shi.
Ai yana ma jin ka insha Allah.
Ina amsa a saidi.
Shi Abbas ya so ƙoƙari ya himma.
Alhamdulillah saidi.
Gaskiya da akwai matsalar network ɗin tabbas.
Yi wallahi.
Kaga wani yana kira na kuma direct dan Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sai dai Malam Ibrahim.
Yawwa, yawwa.
Yawa sai dai Abbas ya ƙoƙari ya himma.
Wallahi kira na akai direct za a.
Alhamdulillah saidi.
Wala quwwata.
Karatun ba daɗi saboda
Wallahi mutane ne kaga wai an ce kar ku kira kai. Hawla wala quwwata. Da Allah wanda yake kira na direct, dan Allah ya daina kira na direct.
Muna jin gaskiya
In ba haka ba zan yi blocking ɗin lamba. Dan Allah a kira iyaka WhatsApp.
gaskiya.
A kira iya WhatsApp dan Allah, ana dagula mun abun nan ɗin. Sai ka ga network ɗin yana tsayawa.
Gaskiya ne. Hello Shehu.
Ka gani ga network ɗin har ya tsaya.
Hello, kaga Shehu malam. Kai na jin kuna jin kuma Lebra. Hello.
Eh, ai bai zo ba ne network ɗin. Ni ina jin ka ai.
Amma dai yanzu ni ma ina jin sa.
To ikon Allah, ikon Allah. A kana ni ma na jin ka sosai, ma na jin ka.
To yi maganar ka da sauri sai ko ku kira mu.
To ai sai muna da gaisuwa wajen shehi a ce muna jin daɗi, muna murna sosai, ko muna taya shi da addu'a akan Allah ya ƙara taraki, Allah Ubangiji shiga cikin lamarin nan.
Amin.
Allah ya kare.
Amin bi zai. Allahumma amin ya rabbi.
Allah ya ƙara kusanci a cikinsa.
Amin.
Eh, awa shehu, muna jin daɗi, muna murna sosai, dukkan masoya mutanen jihar Damagaram wanda muke kusa da kusa bayan sai da Hausa garin Shehu Abdulrazak,
Allahumma amin.
Radiyallahu.
wanda muna kusa da su wallahi shehu, muna ta murna.
Alhamdulillah.
Kowa duk masu bin karatun nan suna ta murna, mutane da yawa ba su sana karatun ba nake musu bayani, kowa yake bai ke saurara, mutane da yawa suna ta godiya wallahi.
Alhamdulillah. Na'am.
Alhamdulillah akramakallah.
Alhamdulillah, idan Allah ai mana ziyara duka a duniya zawaya, ai mana ziyara.
Wallahi wannan mutanen sun kasa gane har yanzu rayuwa. A daina wannan bid'antar da mutane, kafirtar da mutane, a dawo musulunci, a dawo abu Allah mana.
Gaskiya ne.
Ai
Wannan yanayi na rayuwa na yanzu ko wannan abin da ya bayyana na yanzu na Iran wala ai ya
dubalan zamani kenan.
Gaskiya ne, kowa yayi nashi ba.
mana, amma dan kowa ya yi nashi, mu dawo sunan ka musulmi, sunan na musulmi.
Wallahi.
Bai wa ka ce zaka kore kawai dan ni ba na kira ka ce mu dan bid'a ni kafiri ne ka fidda ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shine shehu fahimta kowa da tashi, shi nasu mu yi namu, tunda sun ga nasu ya fi gyara su yi kayan su, kuma mai namu a zamna lafiya, duniya ta zamna lafiya, amma sun kawo tashin hankali duniya dan baka ƙida su kawai kai kafiri ne, dan bid'a ne kai, wane ne kai, ba kwanciyar hankali duniya.
Shikenan. In an je kiyama Allah ya yi hisabi.
Shehu
Allah ya sauwaƙe.
to alhamdulillah, kai mu cika ku da surutu da shehu. Madalla madalla shehu, Allah saka da alkhairi, Allah kara kusanci, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Muna murna, muna murna wallahi, muna murna, muna ƙaunar shehu wallahi, muna son shehu sosai wallahi.
Muna godiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna ziyara sai dai muna ziyara.
Haka madalla madalla, mun gode, mun gode shehu.
Mun gode.
Shehu wallahi muna tare da ku, muna tare da ku shehu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna tare da ku, muna tare da ku shehu wallahi, alhamdulillah, madalla. A huta lafiya, sai Allah kai mu sati, madalla.
Jazakumullahu
A gode.
masha Allah. Wato maganar da ya mai kyau, ita izala fa in aka cire wannan kafirtawar da bid'antawar, ai ba izala. Ta tashi daga aiki. Tana da wani abu ne bayan? Ai babu. To sai me? Ai banda kafirta musulmi da bid'anta musulmi, kana cire wannan ba komai, ba komai, ba wani abu izala banda zagin musulmi, hana musulmi su zauna lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, kana cire wannan an daina izala. Shi yasa su ba su iya daina wannan ba, da shi suke ci, da shi suke sha, wallahi tallahi. Shine cin, shine abincinsu, da shi suke riga, da shi suke hawa mota, da shi suke yin gida, da shi suke ciyar da kansu da iyalinsu. In ba su zagi wani bawan Allah ba, wala ba su samu kuɗi ba su a tunaninsu. So shi suka mayar sana'a, shi suka mayar ya so abin ya zama rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Kuma ka lura, wanda duk yayi ƙarfi sosai ya tara da yawa, ya ga cewa ya tara kuɗin da ba sa jin kisan, sai ya daina. Sai ya daina zagin. Duk wanda ya ga ya tara kuɗin, ya waiga ya waiga, ya ga ya kwanta akan nauyayen da ya san har ya mutu ruwa ta sha, sai ga ya dawo yana cewa an canja fahimta, an canja fatawa, kazan nan fa gaskiya ne fa, mu fa lokacin ana zafin da'awa ne fa, kaza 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 kaza. Yawwa, ka lura yaran waɗannan gauga'un, ka gane, zaka ga sun fi hauka da zafin kai, har malaman nasu da suka ɗan tuba, in suka ɗan hau wani matsayi suke tuba akan wasu masail, zaka ga su ne musu raddi kuma.
Malamin ka ya gano cewar yayi kuskure a fatawa kaza kaza. To su waɗannan gauga'un wanda za a gani yan canjin ba su fara zama ba, 'yan masu 'yan jallabiyan nan da zaka gan su ko da yaushe ana ta fama.
Masu jallabiya da abin nan ba da irin wannan
Za ka ga in malamin su da ya hau wancan matsayin na duniya, in wani malamin su da ya hau wannan matsayin na duniya, in yayi wani abu da ya dawo ya ruju'i kan wata fatawa da ya ta da, ko ya yabi 'yan ɗariƙa, ko ya faɗi wani abu, sai ga irinsu kuma su sun hau suna randattan wannan malamin nasu, suna mai rashin kunya, suna masa gatsali. In ta kama su bid'anta shi ma su ce dan bid'a ne saboda kaza kaza da shauran. To wannan shine izala, ka a daɗa ka a rage. In dai so ake a samu su wannan, in dai so ake a samu zaman lafiya, sai dai a samar da wata gwamnati wadda take nufin alheri ga al'ummar musulmi su ce ta hana izala. Irin yadda Misira suka hana izala. Kaga Misira suna zaune lafiya, kaga sun hana ta izala, sun hana izala. Yau officially ba za ka yi musu izala ba, su sai dai kai irin wannan.
Ga mai kira Malam Buhari nan. Bara mu ɗaga shi. Daga shi kuma shi kenan sai Allah ya kai mu sati mai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam, barkanku da wannan lokaci.
Malam, barka da haka, Malam Buhari.
Ina muku fatan alheri da kai da malam. Na ji kuma kamar na shigo daidai gaban da za a tashi ne ma.
Insha Allah ba.
A gaida mun malam, na fito na dama shigo in yi fatan alheri ne a gaisa, kuma Allah Ubangiji ya ƙara taimakawa, Allah ya dafa.
Amin Malam Buhari, amin Malam Buhari. Allah saka da alheri. Mun gode.
Ya gaida mun.
Malam ya ji ka sosai ma.
Na gode.
Allah ya taimaka, Allah ya ƙara fatahi.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Mun gode. Ina ga kada mu abun nan, na ga kaman da rabi ta yi. Kada mu abun nan ɗin malam.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu tabbatin kan hanya madaidaiciya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa wal khatim wa sabaqana sal haqqi al haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa dar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah. Sayyidi ma salam.
Assalamu alaikum.